Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci da ake wa laƙabi da Umar ɗan Khattab, headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya, wacce take nan Utako, birnin tarayya Abuja, a wannan rana ta 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447. Lissafin Nasara 'yan mishan, idan na riƙe, yau muna 22 daidai ne kuma ga watan 2, shekara ta 2026. Jiya ba yi tafsiri ba saboda zaɓen ƙananan hukumomi da za a yi a nan birnin tarayya Abuja, wanda ya jawo aka sa dokar zirga-zirga daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma. Ya kamata a ce jiya da muka tashi daga tafsiri mun ba da sanarwa. To har shekaran jiya ya kamata a ce mun ba da sanarwa. To amma har muka tashi daga tafsiri din ba mu yi matsaya akan cewa ba za a yi tafsirin ba. Sai lokacin da muka zo sallar tarawihi, sai yan wasu kawo shawara, la'akari da mafi yawan masallatai na Abuja duka sun janye tafsiri da za a yi jiya. Sai muka ga bai kamata mu zama saniyar ware ba, inda ma ya kulu zai mu min al-ghanam al-qasiya. Bisa wannan sai aka ba da sanarwa a wajen sallar isha da sallar tarawihi cewa babu karatu jiya. Sannan aka ƙara ba da sanarwa jiya da la'asar. To amma yan uwa da dama duka wannan sanarwa ba ta riske su ba. Labari ya sami da ta hanya ingantacciya, jama'a da dama sun zo nan masallaci domin sauraron tafsiri, sai da suka iso suka samu labarin cewa babu tafsiri a jiya. To waɗannan gaskiya sun cancanci a ba su haƙuri, domin ya kamata a ce an sanar da su. Amma dai ina da kyakkyawan zaton in Allah ya yarda, zuwan da suka yi da komawar da suka yi da zaman da suka yi, Allah da duka a cikin lada suke. Allah ya gafarta mana. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwar marayu. Na'am, yau ka muna 4 ga Ramadan ne kuma muna 5 ga Ramadan? Yau muna 5 ne. Ya arhamar rahimin. Yau 5 ga watan Ramadan. Akwai Abubakar Dalhatu. Abubakar Dalhatu ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka dukiyarsa albarka. Allah ka tsare shi daga kowace irin musifa. Allah ka tsare masa iyalansa da zuriyarsa. Ka tsare masa mutuncinsa. Kar ka bari asara ta shiga cikin dukiyarsa. Hanyar da yake bi ya samo ta halal ya taimaki al'umma har yake taimakon marayu, Allah ka ƙara buɗa mashi. Da dimbo da shi duka, Allah ka sa mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna firdaus ranar tashin alƙiyama. Akwai Sani Muhammad ya yi ko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi zuriya sa albarka. Idan iyayen suna raye, Allah ka gafarta musu, ka musu albarka. Idan su riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Akwai Bello Sabon Birni, ina jin wannan bagobiri da dan uwan yan sasha. Alhaji Bello Sabon Birni ya aiko mana da gudunmuwar kuɗi naira 150,000. Allah ka masa albarka. Allah ka sa aljanna firdaus ta zama kuma a gare shi. Allah ka kula da 'ya'yansa lokacin da 'ya'yansa za su zama marayu. Idan iyayensa na raye, Allah ka musu albarka. In su riga mu, Allah ka sa suna aljanna. Akwai Fatima Mustafa. Fatima Mustafa ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Fatima Mustafa, Allah ya miki albarka. Idan kina da 'ya'ya, Allah ya musu albarka. Idan baki da su, Allah ya baki masu albarka. Idan kina da miji, Allah ya masa albarka. An baki da miji, Allah ya baki mai albarka. Kuma kada Allah ya bari muguwar kishiya ta shiga cikin gidanki. Duk wata criminal da ke zuwa gidan boka, kar Allah ya ba da sa'a ta aure mijinki. Idan mijinki ya ganta, Allah ya sa ya ganta baki kiran kan ba tukunya matsiyaciya. Wasu bayan Allah su biyar sun aiko da gudunmawar kuɗi naira 10,000 10,000, naira 50,000. Ya Allah ka kwashe su gaba ɗaya ka zuba aljanna firdausi. Sannan waɗanda suka ba da gudunmuwa daga masu naira 100 har zuwa 5,000 sun ba da gudunmuwa ta tsabar kuɗi naira 137,000. Ya Allah ka san su gaba ɗaya. Allah ka raba su da talauci. Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Allah ka samu da su aljanna firdaus su zama koma gare mu. A nan mutanen masallaci sun tara naira 22,750. Allah ka saka musu da alkhairi gaba ɗayan su. Allah ka raba su da talauci. Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka.
Gudunmuwa da aka samu ta marayu a yau, an samu naira miliyan 1 da naira 700,000 da naira 19,000 da naira 750. Allah ya saka kowa da kowa da alkhairi. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai ci gaba da sa rayuwar ku albarka. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai tausaya muku ya tausaya mana. Ku ci gaba da taimakon marayu idan kuna so ku yi makwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdaus ran tashi alkiyama. Account number 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank. Name JIBWIS Orphans and Left Green Village Foundation, Abuja. Allah ta'ala ya samu dace. Allah rama, ina muka kwana?
يحلفون لكم لترضوا عنهم، فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Allah madaukin sarki ce wa'annan munafukai da suka lallabo suna muku rantsuwa, suna ba da uzuri bayan an dawo daga Tabuka, wai me yasa suka zo suna rantsuwa suna ba da uzuri ne? Allah ya ce ya halifuna lakum litardaw anhum, suna rantse muku ne don ku yarda da su, ku ɗauka su ma mutanen kirki ne. Shi yasa suka lallabo suna ba da me? Suna ba da uzuri. Allah ya ce to ku saurara ku ji, fa in tardaw anhum, idan ku kun yarda da su, to fa inna Allah, ku sani lallai shi Allah, la yarda anil qawmil fasiqina, har abada bai yarda da mutane fasikai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda ana aikin addini sun ƙi su participating. Babban musifa ce ana aikin addini, kana da damar da zaka ba da gudunmuwa, kana da damar da zaka yi participating, ka ƙi yarda, ka koma gefe ka ce kai bai shafe ka ba. Alama ce daga alamar munafurci. Su sahabbai ba musifa a wajen su kamar za a je jihadi a ce ba za a je da su ba. Su a musu musifa kenan. Mu kuma yanzu ana aikin addini mutum ya noke ya a faɗa mu. Yanzu ranar da ake tafsiri a garin na Abuja, Allah ka ne san iyakansu. Wanda yana zaune a gida kawai yana kallon Arewa 24, ya kasa tashi ya je inda zai saurari tafsirin Alkur'ani mai girma. Yanzu kana jin wannan annabi zai je jihadi? Yanzu zamanin annabi yazo zai bi annabi a je jihadi? Yana da wahala, yana da wahala ƙwarai da gaske. Ko yana kallon before you. Kai baka sa abin da ke gaban ka ba. Allah ka gafarta wannan al'umma.
Amin.
Na faɗa muku Abu Mihjan sahabi ne, ya taɓa shan giya zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masa hukunci. Haka zamanin sayyidina Abubakar, haka zamanin Sayyidina Umar. Amma har da kuskuren da yake aikatawa da laifin da yake aikatawa, ya yarda cewa al'amalu liddin mas'uliyatul jami'a, yi wa addini aiki mas'uliya ce da ke kan kowa ba har da shi. Da za a je yaƙin Qadisiyya, sai na Umar ya tada runduna da za ta je ta yaƙi Faris, ya ɗauki takobinsa da shi aka tafi. Kuma a can ɗin ma yana cikin gwaraza, sai da aka ɗan samu half time, ya ɗan zagaya wani wuri haka, ya gana sai da abar, sai sake kwakwara, sai ga sojan musulunci an zo da shi gaban kariba, wato gaban komanda Sa'ad bin Abi Waqqas, kawu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yake faruwa? Yana raba hanya, ga takobi a hannu. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce sojan musulunci a fagen daga? Ce to wannan hukuncin sa na farko, a je a ɗaure shi, ba za a yi yaƙin da shi ba, an gama yaƙin har zuwa hukunta shi. Aka je aka ɗaure shi. Amma daga inda ake ɗaure shi yana hange fagen daga, yana ganin abin da ke faruwa, yana ganin ana yaƙi, kuma da dai lokacin kafirai Farisawa, Iranawa sun samu lago, sai kashe musulmi ake. Ta kai ga an fara kowa, musulmai sun fara ja da baya. Abu Mihjan ya jijjiga, ya jijjiga, ya kunce ka sarƙa, abu ya gagara. Ai sai riƙa yiwu wurin bai da nisa da inda matar Sa'adu bin Waqas, Abi Waqas yake. Ta ji ihu ya yi wa, ta zo, mai ke faruwa? Aka ce wani soja ne ya laifi aka daure shi. Ta zo ta ce, "Soja, lafiya?" Ya ce, "Alhamdulillah, na haɗa ki da girman Allah, ki kwance in shiga yaƙi da ni." Ta ce, "An karɓe dokin ka, an karɓe takobi ka, za ka kai yaƙi?" Ya ce, "To ai shi kwamandan bai da lafiya, daga zaune yake ba da umarni, toki sai na nan, ki ban aran dokin shi, shi mijin naki, ki ban aran takobinsa in shiga a jihadi da ni. Idan an kashe ni kan ba shi ga na huta da ɗan ba, zauna lafiya." Ya ce, "Har kuma ba a kashe ni ba, na miki alkawari ni da kaina zan zo in ɗaura kaina a nan a inda aka ɗaure ni." Ya ce, "Kuma ke kin sani giya kai ina sha, amma da in karya alkawari ƙara in mutu. Giya kai yana sha, amma da ya alkawari ya saba, ƙara ya ne ƙara ya mutu, ba zai iya saba alkawari ba." Kawai sai ta ji ta gamsu, abin karbaci ba ta shawara da kowa ba, ta ce a kwance shi. Ta ɗauko dokin kwamanda ta bashi, ta ɗauko takobi ta bashi, ta ce ba zai je kai jihadi da ke. Sai ga wani sabon bardan soja ya sake dawowa cikin fagen daga. Malamai suka ce yana yaƙi ne na mai neman shahada, ba na mai a gama yaƙi a raba gari ba tare da shi ba. Wallahi ba a daɗe ba, saboda ƙwarewar wannan soja da jarumtakarsa, sai ga fagen daga ya canja, musulmai sun fara kora arna a wannan lokaci. Kai, kamin ka ankara wuri ya yamutse, ya rikice, abu ya juya, yanzu kafin ake kura. Kwamanda daga inda yake can kan tudu yana ganin abin da yake faruwa. Ya ce, "Wani irin soja ne haka? Wani bakon soja muka samu, shi kadai ya canja fagen daga gaba ɗayan shi." Ya sake dubawa, ya sake dubawa, ya ce, "Ad-darbu darbu Abi Mihjan wal karru karru Barqa." Godiya ta ce Barqa, amma Abu Mihjan yana daure, Barqa na daure, to wane ne wannan? Ashe bai san baya ta haihu ba. Ba da ne ba, cikin taimakon Allah, Allah ya ba musulunci nasara. Sai ga Abu Mihjan an zo da shi a gaban komanda, zai koma ya je daura kansa. Komanda ya kalle shi ya ce, "Zuki Allah ya maka irin wannan baiwa, amma duk da wannan baiwa da Allah ya maka, ka je kana shan giya." Kusa mai Abu Mihjan ya faɗa? Ya ce, "Da ka taka ji komanda, na sha giya zamanin Annabi an mun haddi, na taɓa sha zamanin sai da Abubakar an mun haddi, har yanzu kalifancin sai da Umar, amma tun da nake ba taɓa bin hukunci da hukunci ya min zafi a raina ba, na ji ƙara a kashe ni da wannan hukunci, kamar yadda za a ce ana jihadi ina kallo, amma ni an ɗaure ni an ce ba zan shiga daidai ba." Ya ce, "Kuma wallahi na yi maka alƙawari, na yi wa Allah alƙawari, in dai giya ita za ta sa ana aikin addini ya hana ni shiga, Allah ya tsine mata albarka, na tuba, na daina shanta daga nan har kiyama." Ku kalli yadda sahabbai ke kallon aikin addini. Mu ne yanzu kowa aikin addini bai shafe shi ba. Kaga mutum mai arziki, kaga ɗan boko ko ɗan siyasa, ba abin da Allah bai bashi ba. Amma zo da magana malaria za a aure da ita, ce to malaria ce za a aure da eh. To kun san wannan aikin ake yi izala ne. Idan ka biyo ta ina ta ina za ka ga wani farin masallaci, to ka je wurin kai sallama za ka same su. Mu wanda da yake ba harkar jami'a ba shi. Ka ji matsiyaci wasu saboda wannan ba harkar jami'a ba shi. In harkar jami'a ce ko nawa zai kashe, amma harkar addini wannan ba aikin shi ba ne, ba layi shi ba ne wannan. To kun sai ita duniya ko ina layi layi ne, to mu nan ba layi mu ba ne. Layi ka nan ko sai ya kai ka wutar jahannama in Allah ya yarda. Shi yasa Allah ya ce ya harifuna lakum litardaw anhu fa in tardaw anhu fa inna Allah La yarda an al-qawmi al-fasiqin.
lakum la yarda.
Saboda yan wana da bai ita kalmar fasiki kalma ce ta Larabci, ma'anar da take bayarwa shine Wanda ya fita daga umarni, wanda ya fita daga umarni. Amma abin da zai baku mamaki shine kamin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk da wannan kalmar Balarabe ya ce, amma Larabawa ba su yi amfani da kalmar ba, saboda haka kalmar ba sananniya ba ce a tsakanin Larabawa. Shi yasa idan ka duba waƙe-waƙen Larabawa da rubuce-rubucen su kamin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ci baƙan wuya kafin ka samu wanda ya taɓa amfani da kalmar. Amma bayan zuwan addinin Musulunci, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga kalmar ta zo a cikin Alƙur'ani. Ba ta zo a cikin Alƙur'ani zai baka mamaki ba, irin yadda ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma ne. Ya za ka gane wannan? Wani wurin za ka ga ta zo a jam'u muzakkar salim, wato wanda zai zama majarurun bil ya'i ko ya zama mansubun bil ya, kamar yadda yake a cikin wannan ayar: fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin. Ha, me yasa aka ce anil qawmil fasiqin ba ce anil qawmil fasiquna ba? Saboda an samu harfin jarra a baya. Shi ko jam'u muzakkar salim ana masa jarra da menene? Bil kasri niyabatan, za masa abin nan bil ya'i niyabatan anil kasri li'annahu jam'u muzakkar salim. Yadda kaga ya zo a nan, haka ma idan ya zo a matsayin nasaba za a bashi nan ma yunsabu bil ya'i niyabatan anil fatati. To za ka ga ya zo da irin wannan siga ɗin. Ana raba suratul Tauba, Allah ya ce qul in kana aba'ukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Kun ga wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin.
Na'am.
Na'am, je ka cikin suratul Munafiqun.
Na'am.
Allah ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Kun ga ma inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin. To wani kuma za ta zo a jama muzakkar salim, amma sai zama marfu'un bil wawi niyabatan an dhammati, kamar yadda Allah madaukin sarki yake ainihin wato fada akan wato ainihin munafikai. Sai Allah madaukin sarki ya ce innal munafiqina.
إن المنافقين هم الفاسقون.
Kun ga inna al munafiqina, wannan ismu inna ne mansubun bil ya'i niyabatan an al fathati. Ha, sai aka ce hum ne al fasiqun. Na nan gurin al fasiqun ya zama marfu bil wawi niyabatan an dhammati li'annahu jam'u muzakkar salim. Ana rama.
Na'am.
Wani wurin kuma sai ta zo ishtiqaqi ta sai zo a matsayin fi'ili.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya ce in kunna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu.
قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
Ko ganin sai aka ce illa Iblis kana min al-jinni, sai aka ce mai fa fasaqa an amri rabbi ko. Nan gurin ta zo a fi'ili, amma wani ne fi'ili? Fi'ili madi, shi yasa ya zama mabniun ala al-fathi. Ina fata fahimci wannan. Na wani wurin zaka ta sake zuwa, sai ta zo a matsayin wato ismul fa'il. Allah ya ce afaman kana mu'minan.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa. Na ita ce kalmar ko?
Na'am.
To wani wurin kuma za ta zo wato a matsayin fi'ili madi, amma sai zama muttasilun bi wawil jama'a.
Na'am.
Sai Allah madaukin sarki ya ce fa amman ladina amanu wa amilu. Karanta mana aya ta gaba. Fa amman ladina amanu kafin ka je fasagu.
فأما الذين آمنوا.
Amma ladina amanu.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار.
Kun ga wa amma alladhina fasaqu, ita ce kalmar ko?
Eh.
Sai dai ta sadu da me? Ta sadu da wawu jama'a. To je ka suratul Isra'i, wa idza aradna an nuhlika qaryatan.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها.
Full stop, full stop, full stop. Amarna mutra fiha fa fasaqu Kalmar ce ko ba ita bace?
fiha. Ita ce.
Sai dai a nan wurin ta sadu da me? Ta sadu da wawu jama'a ko?
Na'am.
To wani kuma ana rama sai ta zo a matsayin wato masdari.
Na'am.
Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykum al-imana.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Duk da wurin sai aka ce wal fusuqa masdari ne na hanyar wancan kalmar ko? To ana rama a cikin suratul An'am.
Na'am.
Sai kuma Allah madaukakin sarki sai ya kawo ta da wata siga, wa ma lakum alla ta'kulu mimma zikra smullahi wa la ta'kulu mimma zikra smullahi alayhi.
ولكم ألا ولا تأكلوا مما
Wa la ta'kulu mimma lam yuzkar smullahi alayhi wa innahu
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله على ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه
لفسق. Na ma ta zo a matsayin me? Ta zo a matsayin masdari. Kalmar da a duk rubuce rubuce waƙoƙin jahiliya mafiya yawa ba a same ta ba, amma ta zo a addinin Musulunci, sai ta zo a Qur'ani mai girma, kuma sai ta zo da tasrifi iri daban-daban a cikin Alqur'ani mai girma. Wannan kalmomin suna daga cikin kalmomin da suke nuna maka mu'jiza ta Alqur'ani mai girma min haisul luga, ta fuskar ɓangaren luga ta Larabci. Wanda zai ce duk bayanan da ake ban gane ba, kar ka damu, dama ba saboda kai ake ba, saboda ɗaliban ilimi ake. Da ka ji baka gane ba, baka da matsala, dama karatu bai shafe ka ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. To karanta mana aya ta gaba da rabba, muna suratul Tauba.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم.
Allah wanda kusa ke ce al'arabu ai sukanul badiya, mutanen ƙauye. A zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ka ce Larabawan ƙauye. Allah ya ce ashaddu kufra, su suka fi tsananin kafirci inji Allah, wa nifaqan, su suka fi tsananin munafici. Suwa? Mutanen ƙauye. Yau ai ko yanzu kana so ga kafirci yana tafiya da kafa, ka je na ka je ƙauye. In kana so ga munafurci na tafiya da kafarsa, ka je ina? Ka je ƙauye. Me yasa a ƙauye aka fi samun kafirci samun gindin zama? Saboda mutanen ƙauye babu majalisai da yawa na karantar da addini, sai zama da jahilci ya samu zama ina? Ya fi zama a ƙauye. Farfesa Abdullahi Sale Pakistan sun taɓa zuwa wa'azi wani ƙauye. Cikin wa'azin sai wani mai wa'azi ya magana a kan wankan jaraba. Sai wata tsohuwa ta zo ta ce tana tambaya. Ce me tambaye ki? Ta ce na ji ai magana akan wani wanka, wai shi wankan jaraba. Aka ce ai ba wankan jaraba sunan shi ba. Wankan mai sunan shi? Wankan jaraba. Ta ce eh shi. Ba ki san wankan jaraba ba? Ta ce ba ta sani ba. Iya kin taɓa aure? Ta ce ina da 'ya'ya har da jikoki. Amma ba ta san wankan jaraba ba. Aka ce sai wani irin wanka kika sani? Ta ce wankan amarya. Ya ake wankan amarya? Shi ne kamin aka amarya ɗakin ta, bayan an gama mata turgeza, to da daddare za a kifa turmi, a ɗebo ruwa, a sa karambari, a sa wane ne wane ne, sai a yi mata wanka. To daga nan an gama. Yanzu da Allah akwai malamai masu karantarwa da da'awa, za a samu wannan? Ba za a samu wannan ba. Har yanzu ka je ƙauyuka, za a ga suna da buƙatar ai me a karantar da su, a ilimantar da su, a koya musu addini. Allah ka saka wannan ƙungiya da alkhairi. Ita ce ƙungiyar da aka samu babu ƙauye ko branch inda ba ta da wakilci. Yadda ka gana wa'azi a mataki na ƙasa, Haka ake a mataki na jiha, haka ake a mataki na ƙananan hukumomi, local government, haka ake a mataki na mai ward ward da gunduma gunduma. Wallahi ba abin da ke bani sha'awa duk sanda zan je Gombe kamar da samu za a je wurin lungu, wani ƙauye wa'azi. Ba abin da ke ban sha'awa kamar wannan. Kuma idan har ina da lafiya, sai an ji wa'azi tare da ni. A duk gayyata da ake mun, ba gayyata da nake ɗaukar ta da muhimmanci da girma kamar a gayyace a wurin lungu ƙauye. Kar ku gama a gari da babbar riga ku ɗauka wai a gari muke zaune kawai kamar ɗan Kala Kato. Kawai kana kwance a gida a cikin studio ka kana ta iya shirge. Ba haka ba ne. Mun je wa'azi wani gari a cikin jihar Zamfara, Kwarin Ganuwa, kamar yana cikin ƙasar Tsafe, wani abu kamar da haka. Ƙauye ne, lungu ne. Shugabannin Tsafe da suka zo, limamin Tsafe ya ce, malam, ya ce na yi mamaki. Na ce, mamaki me? Ya ce yadda mutane suka cika garin da jin za ka yi wa'azi, babu hatsari kamar yawon wannan area. Ya ce wannan ya nuna ƙarfin addini, banda addini ba bai iya tara al'umma a wannan garin a wannan daren. A yi wa'azi an tashi har wajen 12 dare. Bayan tashi daga wa'azin sai aka ce, malam, ba za mu bari ka kwana a garin nan ba, za mu wuce da kai Gusau ka kwana cikin daren. Na ce shi ke da kuka san tsare tsaren mu. Da ni da ana rama Nasiru Gwando aka ɗauke mu, muka kama hanya, aka kai mu Gusau. Mun shiga Gusau, dare ya yi sosai, dan kafin ɓangare ya kai wajen ƙarfe 1 cikin dare. Irin wajen ƙarfe 3 sai kidnapper suka zo gidan da aka sauke ni, suka yi awon gaba da mai gidan da duk wanda suka samu a gidan. An tsallake rijiya ta gaba ko ta baya? Washe gari za mu wa'azi ne a wani gari da ake ce Birnin Tsaba, wani ƙauye ne. Abin da hada rama na ba ne ce wajen su ya san yadda eh ce wajen Birnin Magaji. Muka je aka yi wa'azi, aka tashi wajen 12 dare. Sai muka yi lissafi ne da ana rama, washe gari za mu je mai wa'azi ne a wani gari da ake cewa Shaguru. Ita kuma Shaguru daga ita sai ruwa sai Benin Republic. Najeriya kan kamata. Babu yadda za a yi mu kwana a Birnin Tsaba, duk sammakon da za mu iya samun wa'azi a ranar a Shaguru ba zai yi ba. Ana rama ya ce ba zai yi ba, na bai samu. Na ce haka ne, mu kama hanya cikin daren da mu je mu kwana musu. Aka ce ai wannan hanyar a irin wannan lokacin da wuya mutum ya wuce ba ɗauke shi ba. Na ce to sai ku tara da kuɗin karɓo fansa, amma wanda ya sai mutum. Allah gafarta shi a Bakar Giro. Ko da na ba da wannan labarin a garin Birnin Kebbi, nan da aka kaddamar da littafi da tarihi Malam Abubakar Giro. Ina nuna irin ƙaunar da Malam Giro ke buƙata Allah karɓi rayuwar shi. Malam Giro da Sarkin Tsaba suka zo suka juyi duniya nan. Na ce wallahi ba da na sha ba zai kare ba. Mutanen da ya kai sau nawa suna so mu je, muna musu alƙawari aikace aikace na ƙungiya na nashi da ya taso da zai hana mu damar zuwa wannan karan sai mun ci. Ba zai duk dace da sun ya ce shi ba. Aka ce to bari a je a nemo ƴan mai sunan su, ba ya sa kai ba, ba vigilante kafin da gora ba, su ba suna da su ba 'yan sanda ba a su yawa civil defense, akwai civil defense a gari. Aka ce bari a samu yan civil defense raka ba. Aka je da kira aka samu guda uku kuma babu bindiga cikin su. Na ce wanda suka raga ba an ƙara yawan kafin da. Na ce aka ba ce tashi mu kama hanya. Ba da muka yi ya kwanta, sai aka ce ai ga da zan tafi. Sai ta so ya ce wallahi ba zai kwanta ba. Aka ce menene? Ya ce sai dai mutu tare da shi, in za a ɗauke mu a ɗauke mu duka, in za a bar mu a bar mu duka. Wallahi kuma na gire ta su. Zuwa wajen ƙarfe 2 da wani abu zuwa 3 na dare muka shiga garin Gusu. Muka kwana. Washe gari da safe muka kama hanya.
Muka nausa, muka je Gwandu, a nan muka za muka ɗan ci abinci. Daga nan aka wuce wannan mummunan hanya, ba a yi ta ba lokacin, hanyar da ke tsakanin abin da daga Jega, Saran Dosa, Mai Yama, Koko, Yauri. Hanya ce za ka ɗauka hanyar tafiya aljanna ce saboda tsaba gargarata. Ka san ba hanya mai rikici kamar hanyar tafiya aljanna. Haka muka zo muka riki wannan hanyar, muka je Yawuri, muka wuce bakin ruwa, da mu da mota mu duka aka ɗauka aka sa a cikin kwale-kwale a feri, wani jirgin ruwa da yake tsallakawa da motoci da mashina da mutane. Aka tsallaka da mu, muka wuce, muka je wani gari a Gwara. Daga nan hanya ta ƙare, muka fara shiga daji. Wallahi mu ne ba mu shiga cikin garin Shaguru ba sai ƙarfe 8 na dare. Aka kai mu, muka yi sallah, muka ci abinci. Filin wa'azi za ka ɗauka duniya ce za ta tashi. Duk jama'a da ke cikin dazuzzukan nan da tocila sun ratso daji, an taru kamar duniya za ta tashi. Na ce, ana raba mai za mu gaya wa Allah waɗanda mutane a cikin daji da su taru ba mu zo musu wa'azi ba. Muka yi wa'azi, aka tashi wajen ƙarfe 12 na dare. To washe gari kuma ina da wa'azi ne a wani gari Madawa a cikin ƙasar Nijar. Idan na kwana a wannan gari, shi ba can gari ba za a samu wa'azin ba. Bayan an gama, na ce wa sarkin Shagunu cewa ba za mu kwana a garin nan ba, za mu wuce. Sarki ya ce ba zai yi ba. Sarki ya tara hakimansa gaba ɗaya. Wallahi ya sauko daga kan kujera ƙasa, ya ce, Malam Kabiru, ina roƙon ka tsaya ka kwana a gari na, zai zame min tarihi da zai alfahari da shi har abada, ka taɓa kwana a gari na. Na ce, mai martaba sarki. Ya ce kuma sannan hanyar da tana da matsala. Na ce, mai martaba sarki? Ya ce. Na ce, bari da maka bayani, in ka amince na yadda zan kwana. Na ce, jiyawar haka muna birnin Tsaba a jihar Zamfara, muka yi lissafi idan muka kwana wannan wa'azin da aka yi ba za a yi shi ba. Sarkin birnin Tsaba babu yadda bai yi ba. Na ce yi haƙuri. Muka zo muka kwana a Gusau. Shi ya sa yanzu muka samu damar isowa da muka zo muka yi wa'azi. Garin da za mu je gobe, matuƙar ba kwana da gurin ba za su samu wa'azi ba. In ka yadda mun je lahira gaban Allah za ka gaya wa Allah cewa kai ka hana, to na yadda zan kwana. Sarki ya shiru, ya ce wallahi ba zan iya ɗaukar wannan gaban Allah ba. Na ce to ya addu'a Allah ya tsare mu. Daga nan muka taso, daji ne ake ratsawa, sai da muka zo wani gari da ake cewa Akwara. A nan aka kai asuba ta yi, a nan muka tsaya muka yi sallah asuba. Bayan mun yi sallah asuba, an dan kammala askar, muka sake tasowa, aka zo bakin ruwa, aka sake tsallakawa da mu da motar mu, muka kamo hanya. Mun yi so Gwandu wajen ƙarfe 2 da wani abu zuwa 3 na rana. A nan muka ci abincin rana, sannan muka tashi muka wuce Madawa. Mun shiga Madawa ƙarfe 10 na dare, muka shiga garin Madawa. Saboda haka daga inda aka taɓa mu filin wa'azi aka wuce tare da mu. Filin wa'azi da aka wuce tare da mu ne da kamin a yi program a gaba a tashi ƙarfe 1, ba wanda ya ci abinci a cikin mu. Sannan aka wuce da mu nema mana masauki. Ka aka yi masauki ƙarfe 2, ka sha wannan wahala, ina kai ina yi cin abinci. Sai mutane suka zo suka ce suna roƙon mu da safe ai wa'azin mata. Na ce, ana raba gobe da muke da program ne, ce Birnin Kebbi a Najeriya. Ce idan muka yi wa'azin mata za mu yi samun wa'azin Birnin Kebbi? Ce na ce a je a sa wa'azin mata. Ban bar garin ba sai ƙarfe 2 zuwa 3. Kamin mu je mu shiga Birnin Kebbi wajen ƙarfe 9 na dare. Dazuzzukan nan suna da buƙatar a je a ilmantar da su, a karantar da su. Kuma can din in ka je sai ka samu wakilan Izala da yan agaji da suna da awa suna karantarwa. Ku faɗa min ƙungiyar da Allah ya albarka kamar wannan.
Yana da wuya gaskiya.
A wannan da aka yi na more a cikin gari. Shi ya ɗauka yau da yanka cikin gari ya ji kwana biyu baka nan, bai san inda kake ba. Ya ɗauka kana hinta ne kana hutawa. To ƙauyawa da suka yi nisa da majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi nisa da karantarwa, wanda ya sa kafirci da munafurci ya zama yayi yawa a wurin. Sannan da ƙarancin wayewa, da ƙarancin wayewa. Sai Allah ya ce wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Sannan su suka fi cancanta ya zama ba su san hukunce-hukunce na shari'a da dokoki da Allah ya saukar wa manzon sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sai Allah ya ce wallahu Alimul hakim.
alimun hakim.
Lalle Allah mai ilimi ne, sannan kuma Allah madaukakin sarki mai hikima ne. Allah ka gafarta mana. Irin ayoyi da Allah yake gwada mana a wajen da'awa da shiga dazuzzuka, banda Allah da ya halicce mu babu wanda ya san iyakarsu. Wallahi an taɓa yin sati 4 a jere, duk sati sai ɗan fashi sun tare mu a hanya. Sati 4 a jere, duk sati. A wannan sati 4 an tare musu huɗu. Amma Allah madaukakin sarki ya tsallaka da mu. Kuma mu zuwa ci gaba da mai a ci gaba da yin wa'azi. Malam Hassan Sayyid zai tafi tafsiri Kano, Allah ya gafarta mishi. Ya samu yan fashi, ana fashi da bala'i akan hanya, aka zo aka tare shi. Aka ne kuma gan shi da babban riga, ga rawani, ga wani littafi a hannunsa. Aka ce ana gafarta mana. Da Allah, kai ne Malam Ibrahim mai shinkafa? Ya ce ba ni ba ne, shi Allah ya masa rasuwa. Sun kira sunayen malama guda biyu, yana babu labari. Na uku da sai kira sunan shi. Kai da shi da Hassan Sayyid Jokes? Ya ce eh ne. To ba da ku yi haƙuri, ƙasa ce ta zama haka. Amma dai kai ka ci gaba da zaman ka a mota. A ce wa Annabi salati, kai kowa cikin mota ne ya sauko. Ana aka sauko da kowa, aka ba mana zaune cikin mota. Malam da yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta addu'a. Aka je a kwantar da su. Ɗaya daga cikin mashi ya zagaye ce, malam ka taya mu addu'a, Allah ya canja mana sana'a. To yanzu malam ya samu goma, sai na fara yi wa'azi da dawa. Gaba ɗaya cikin su ya sanyi. Sai ya ce to malam ba za mu daina wannan harka ba sai da Allah ya canja mana sana'a. Amma dai ka gane wa'azin ka yayi amfani, wanda ke cikin motar taka an yafe musu, duk su shiga ku kama hanya ku tafi. Akwai da aka karɓi kuɗin su aka ce amma bai da musu. Albarka mai wa'azi kwara ɗaya Allah ya cancanci mota gaba ɗayanta. To dole ne duk hanyar da za a bi a riƙa ilmantar da mutanen da ke ƙauye da karkara ya zama wajibi mai wannan. Matuƙar muna son samun taimakon Allah madaukakin sarki, Allah ya gafarta mana. Muna da sauran lokaci? To ya gara gata. Ya gara gata. Yau tambaya ta nawa? Tambaya ta huɗu. Tambaya ta huɗu.
Da yan uwa.
Da zai wadan gane kafi ya ansa. Za mu bar dauraya. Mu je ansa daidai ko dai kato ya haka sace kawai da ƙara kato. Na ce ‘yan Kala Kato, idan za ku ci kifi, yankawa kuke kuwa kuke dafa ku ci? Idan kifi ya mutu ba yanka ba, cinye shi kuke yi ko jefa ba kuke? Idan kuka ce har kuke cin kifi ba yanka kuke yi ba, to muna da buƙatar ku gwada mana inda Qur'ani mai girma aka ce kifi a ci ba tare da an yanka ba. Domin inda muka ga halaccin a ci kifi ba a yanka ba shine a hadisi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce uhillat lana maitatani wa damani. An haramta mana cin mushe biyu da jini guda biyu. Mushe da na farko shine kifi, ko ya mutu an halatta mana mace ya kawo, ba sai mun yanka ba. In yana da rai ba mu jefa shi tukunya kawai, ya rage nashi. Amma ina so ku gwada mu a Qur'ani inda aka ce a ci kifi ba sai an yanka ba. Ya ce wannan ai ga yana a Qur'ani karara. Jiran gane kata. Ya ce ga yana a fili a Qur'ani mai girma. Rashin karatu da ba su yi karatu ba. Ya ce ai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa sakara da kumul bara litakulu minhu lahaman tariya. Huwa alladhi sakara al-bahra.
هو الذي سخر لكم البحر
Wa huwa alladhi
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر وترى الفلك مواخر فيه لتبتغوا
ولتبتغوا، ولتبتغوا، ولتبتغوا.
وترى الفلك مواخر فيه.
وترى الفلك فيه مواخر ولتبتغوا.
Ba shi ne mai fihi mawakira.
وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا.
وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Ayoyin guda biyu ne, ɗaya tana cikin suratul Nahl, ɗaya tana cikin suratul Fatir, wanda sun kama da juna. Ɗaya aka ce ولتبتغوا, ɗaya kuma aka ce لتبتغوا babu wawa. Ɗaya aka ce وترى الفلك فيه مواخر, ɗaya kuma aka ce وترى الفلك مواخر فيه.
مواخر. Ita ce wannan.
Ina fata fahimci wannan. Bambancin su kuma farkon sura, wacce huwa allazi marajal bahraini hadha azbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Wannan kuma menene farkon ta? Wa huwa allazi sakhkhara al-bahra lita'kulu minhu lahman tariyan. Allah madaukin sarki ya ce shi ne wanda ya hore muku kogi. Shi ya hore muku me? Shi ne wa huwa allazi sakhkhara al-bahra. Sai Allah ya ce lita'kulu minhu lahman tariyan, domin ku ci kifi, ku ci nama ɗanye daga cikinsa. Menene nama ɗanye da ake ci daga cikin kogi? Shi ne kifi. Sai ce to a wannan aya ta nuna shi kifi da ka kamo shi babu buƙatar sai ka yanka, ɗanyen nama ne da Allah ya baka, kawai ka je ka gasa ka ci. Wannan aya ita ta nuna kifi ba sai an yanka ba. Allah ya riga ya hore muku kogi, duk abin da kuka samu daga cikin kogi, tun daga cikin ruwa, to wannan babu buƙatar sai an yanka shi. Allah ya ce ya riga ya hore muku. Kuma shi yasa Ubangiji ya kira shi da lahman ɗariya, ya kira shi da nama ɗanye. Ya da ka ciro shi kawai ya zama nama, ba sai ka yanka ba. Saboda haka wannan ayar ita ce ta ce idan za a ci kifi ba sai an yi ba, ba sai an yanka ba. Dalilansa a cikin ayar abubuwa guda uku. Abu na farko, Allah ya ce sakhkhara bahara, ya hore kogi. To tun da an ce kogin da an riga an hore shi, duk abin da aka kamo a cikinsa za a ci halal ne, ba sai an yanka ba. Abu na biyu, an ce litakulu minhu lahama, domin ku ci nama. Tun da kawai kai tsaye aka kira shi da me? Nama. Wannan ya nuna ba sai an yanka ba, za a ci. Abu na uku kuma sai aka ce ɗariyan, kifi ne kawai Allah ya ce masa nama, ɗanyen nama, saboda haka babu buƙatar sai an yanka. Wannan ayar ita ce ta ce idan za a ci kifi ba sai an yanka ba. Wannan yana haikato muku maganganunsa kalma da kalma yadda ya ansa tambayar, saboda adalci da Islam. Sai ce sannan na yi magana akan fara, tunda an ce bai ta tare. Ita fara ai ba ta da jini, abin da ke da jini ne ake yankawa. To tunda ba ta da jini, ba ta da wannan damar basu da yake fesowa idan za a yanka, to ita ba wai saboda hadisin da muka karanta ba ne yasa za a ci, dama ita haka take. Tunda ba ta da jini, abin da ke da jini ne ake buƙatar yanka. Ya ce domin ka ce ita sai ka samu hujjar yanka ta ko rashin yanka ta, to ƙwarar wake ba wanda muke cin sa idan mun dafa shinkafa da wake ko mun yadda mun ci halal, me yasa mu ce shi ma sai mun nemo hujjar da za mu yanka shi ba? Wanda su da hujjojin da ɗan ƙada ƙafi. To bari mu duba tambayar tashi, bari mu duba tambayar tasa mu mata fahimta na da aka ce an hore muku kogi, wanda ba shi ne hujjar abin da aka kawo daga kogin, ba sai an yanka ba, saboda kogi ya riga an hore shi. Inda a ce duk abin da aka ce an hore ba sai an yanka ba, to ai da sa da tinkiya da akuya ita ma ba sai an hore ba.
Domin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Luqman ya ce alam tarau.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة.
Allah wani ya ce mu gani ba annan lahi ana sakkara da ku ma fi samawati, ya hore muku abin da ke cikin samai, abin da ke cikin samai kawai, wa ma fi ardi, da duk abin da ke nan ƙasa Allah ya hore mana shi. To kenan idan duk abin da ke ƙasa Allah ya hore mana, idan ma'anar horewa shine ba sai an yanka ba, saniya ina take? A nan ƙasa take. Rago a ina yake? A nan ƙasa yake. Tinkiya ina take? A nan ƙasa take. Kenan muna da buƙatar mu yanka su? Ba mu da buƙatar sai mu yanka su. Kenan idan kalmar sakkara da ita ka dogara kace shi yasa kifi ba za a yanka ba, to Allah ya amfani da kalmar sakkara akan abubuwan da su ba sai an yanka su. An jira? Na biyu, cewa an kira kifi da lahama, lahama, nama. Idan kiransa da ake da nama shi yake nuna cewa ba za a yanka ba. Kare da kira shi da nama ya ce sakarar ba litakulu dan ku ci. Allah ya riga ya hore muku abin da ake buƙata kai ku ne ku ci. To idan amfani da kalmar ku ci ita ce za ta sa ba sai an yanka ba, to sauran dabbobin ba sai an yanka su ba. Ana raba Allah madaukakin sarki ce wallahu ja'ala lakum al-an'ama.
والله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
Kenan da kalmar cewa na
الله الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون.
Allah da ja'ala Dai ya zama karanta ayar.
ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
So idan Allah madaukakin sarki ya amfani da kalmar cewa wato ku ci nama.
Tsoron Allah kada ku Muna kiran
Ku ci me? Nama. Ya kira shi da cewa ku ci. To dabbobi ma da akuya da saniya da rago dukkan su Allah madaukakin sarki ya ce ku ci.
Ya kamata ku san wannan.
Kenan idan kalmar ku ci ita ta mai da shi ya zama halal a ci ba sai an yanka ba, to kenan sauran dabbobi ma ba sai mun yanka ba, ba sai mun yanka ba. Idan saboda an kira kifi da nama nama shi yasa ba sai an yanka ba, to rago da sauran dabbobi ma ba sai mun yanka ba. Dan Alqur'ani mai girma ya ce lan yanala Allaha luhumha wala dima'uha.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
Allah ce dabbobin da kuke yankawa a lokacin layya da jininsu da naman baya samun Ubangiji. Kenan rago shi ma nama ne ko ba nama ba ne? Nama. Saniya ma nama ne ko ba nama ba ne? Kenan dan ayar can ta yi magana akan kalmar nama, saboda shi kace ba sai an yanka ba, sauran dabbobi ma sai mu daina yankawa. Sannan da saboda an kira shi da lahaman tsariyyar, menene ake cewa lahaman tsariyyar? Nama ɗanye mai laushi shi ake cewa lahaman tsariyyar. Naman kifi ya fi naman rago laushi, ya fi naman kaza laushi, ya fi naman duka wani nama da ake da shi, babu wanda yake da laushi ya zama fresh kamar naman kifi. Shi yasa Allah ya kira shi da lahaman tsariyan. Wannan ba shi ne hujjar cewa ba za a yanka ba. Saboda haka ayar daga farkon ta har ƙarshen ta, ɗan Kala Kato abin da take karantarwa shine kifi ya haɗa ta ci, ba ta yi maganar yanka shi ko rashin yanka shi ba. Babu inda ayar ta ambaci a yanka kifi ko kada a yanka shi. Ta faɗa mana ne Allah ya hore mana kogi kuma mu kama kifi, kuma idan muka kama mu ci naman kifin, Allah ya halatta mana. A ayar da farkon ta har ƙarshen ta babu inda Allah madaukakin sarki ya ce ba sai kun yanka ba, babu shi. To amma ga tambaya, da Allah madaukakin sarki ya zo yin magana akan abin da za a ci, Sai Allah ya ce wa kulu mimma zikra smullahi alaihi in kuntum.
وكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa kulu, ku ci, mimma zikra smullahi alaihi, daga abinda aka ambaci sunan Allah a kansa aka yanka. Da bar tambaye ku, abinda aka ambaci sunan Allah a kansa aka yanka shi ne wanda Allah ya halatta muku ku ci. Ba ka iya cire kifi daga wannan ayar sai idan ka kawo ayar da Allah ya ce amma ban da kifi ba sai kun yanka ba. Nan da aka ce mimma, ma ɗin nan amma ce, mimma zikra smullahi alaihi, daga abin da Allah madaukakin sarki ya ba ku dama kuka ambaci sunan Allah kuka yanka, to shi ne wanda ya halatta ku cin Allah madaukakin sarki. Ana rama Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه إنه لفسق.
Wa innahu lafisq. Yayi ana rama. Muna tare ana rama ne saboda ka san dan kara kato sai wani wuri ya ce to ai ayar ba ta wajen jawo ta. To da aka ba da ta wajen jawo ta an gyara ta, amma hukuncin da aka faɗa kan ayar haka yake ko ba haka yake ba? Ko sai dan kara kato shi ke sai da yawa. Sai ce a'a, ni kai da ma ya fara ciwo saboda an ja ayar Qur'ani an bata, to wanda aka ja aya ba aka bata ya shi za a ce a zo a tattauna. Wai ya samu hanyar da ke gudu ba sai ya tattauna ba ke. Eh, dan ba zata. Allah ya ce kada ku kuskura ku ci, kar ku kuskura ku ci daga dukkan ba a ambaci sunan Allah a kansa ba. Duk abin da ba a ambaci sunan Allah an yanka ba, kada ku kuskura ku ci, inji Allah. Wa innahu la fisq. Cin sa lalle fasikanci ne, in ji Allah madaukakin sarki. Da aka bari tambaye ku, akwai dabbar da ta fita daga ƙarshen wannan umarni? Babu dabbar da ta fita daga ƙarshen wannan umarni. Kenan dan Allah ya ce lahaman ɗariyar ɗanyen nama, sai ka ce wannan shi da hujjar ba sai an yanka ba. Alhajin Allah ya ce duk abin da za a ci sai an ambaci sunan Allah ya yanka. Kenan dan ƙara ƙafi, ka sani cewa matuƙar ka ci kifi ba tare da kayan yanka ba, to a wannan lokaci da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai aiki, ba wai da lahaman ɗariya ba. Ana rama.
Allah.
Suratul Baqara.
Na'am.
Allah ya ce inna ma harrama alaikum al-maitata.
إنما حرم عليكم الميتة والدم
والدم ولحم الخنزير.
والخنزير وما أهل به لغير الله.
Allah ya ce haka da Allah ya ce inna ma harrama alaikum al-maitata wad-dama wa lahma al-khinzir wa ma uhilla bihi li ghayri Allah. Abinda aka haramta muku, Allah ya ce bai yadda ku ci ba, shi ne almaitata, duk abin da ya mutu ba yanka ba. Duk abin da ya mutu, an cire kifi a ciki. Dan saboda an kira shi lahama ne, saniya ma an kira ta da lahama. In ta an ce kulu ne, saniya ma an ce kulu. In an ce sakarar bahara, saniya ma da ke kan ƙasa ne, ita ma an ce sakara da kuma fi samawati wa fil ard. Gina ba hujja ba. Dole sai ka kawo da ayar da Allah ya ce kar ba sai kun yanka kifi ba, shi ba sai kun yanka ba. Ba ki wanke za ka yi ba. Wannan ayar da ka karanta babu inda cikin ba kan magana bayan yanka take magana ba gaba ɗaya. Waɗannan su ne ayoyin da suke magana akan yanka, wace dabba za a yanka, wace ce ba za a yanka ba. Ayoyin suka ce ko ma menene sai an yanka za a ci. Abin da ya da kifi shi ne da Annabi ya ce a abin da suka mutu ba su yanka dabba banda kifi, shi ko ya mutu ba a yanka ba Allah ya halatta mana. To yanzu ne muka samu sunna ta halatta mana. Duk kewaye kewaye da aka kare ba shi ba ne. Allah ce inna ma harrama alaikum maitata, Allah ya haramta muku mushe, duk abin da ya mutu ba yankawa. Wadda da jini, kifi yana da jini ko ba da jini? Kifi yana da jini. Ai ƙara ƙato baya da kifi yana da jini. Ana rama.
Kana
Ko ba cikin Suratul Ma'ida.
Na'am.
Hurrimat alaikum al-maitatu wad-dam.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير.
Hurrimat alaikum al-maitatu wad-dam.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة.
Ya isa haka. Hurrimat alaikum al-maitatu wad-dam wa lahmul khinziri wa ma uhilla Li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu, zuwa ƙarshen aya.
لغير
Iya nan ma ya ishe mu alarama.
Na'am.
Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu, duk abin da ya mutu ba a yanka ba, Allah ya ce na haramta muku. Kifi yana cikin ko ba ciki?
Ana ci.
Shi wancan naman da riya da yana cikin ko ba ciki? Yana ciki. Sai ka kawo ayar da Allah ya ce ba za a yanka ba. Ba ka ce a ai shi kifi da aka zo kansa Allah ya ce to na hore muku kogi, saboda haka duk abin da ke cikin kogi tun da Allah ya riga ya ce ya hore shi, to sauran abubuwa ma Allah ya hore shi. Shi yasa kawai aka ce li ta'budu, kawai domin ku ci, su ma dabbobin cewa aka ku ci.
Ƙwarai.
Ai shi da an kawo shi sunan shi nama, nama ne, to sauran ba Allah ya ce zai da da kuwa su ma nama.
Na'am.
Tariyar mai laushi dan ya fi su laushi ba shi ne hujja cewa ba za a yanka ba. Sai an samu nasin da ya ce ba za a yi ba, nasin da ya ce ba za a yi mata. Aka ba je ka sun tsara ne. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير ذلك.
إلا أن يكون ميتة، إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به.
Ya isa haka. Allah ya ce qul ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gafara mutanen duniya gaba ɗaya. La ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman.
Na'am.
A duk wahayin da Allah ya yi mun ban samu abin da Allah ya ce mun haramun ne kada a ci ba. Ala ta'imin yat'amu, ga dukkan wani mai ci da zai ci, mai ɗanɗanawa da zai ɗanɗana. Ban ga wani abu da Allah ya ce mun haramun ne bai yadda ba, illa an ya kuna maita, sai dai abu ya mutu ba a yanka ba. Sai ya mutu, kifi yana ciki, yana ci. Shi ma ya mutu ba a yanka ba, za a ci. Dogaro da aya. Akuya tana ciki, tana ci. Illa an yakuna maita, lafazi ne a kowanne ya shafa. To ina ne aka ce banda kifi ba sai an yanka shi ba?
Sunnar Annabi Muhammad.
A sunnar manzo Allah, ba daga sankara aka samu ba, ba daga ta'buru aka samu ba, ba da an kira shi da'awa aka samu ba, ba da an ce ɗariya shi ya nuna ba za a yanka ba. Wannan dukkan su babu kalmomi, ba kalmar da ta nuna cewa ba sai an yanka ba. Aka ta
Na'am.
Sunna ce tace da saboda maitatan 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 da Qur'anin nan ya fara, duk abin da ya mutu, duk abin da ya mutu ba a yanka ba, duk abin da mutu ba a yanka ba. Sai Annabi ce uhillat lana maitatan. Kai, a cikin abubuwan da suka mutu nan fa akwai waɗanda ko da sun mutu Allah ya halatta mana. Sai ya mutu kifi, ya mutu mai Fara.
Fara.
Na ya menene ƙwaron wake da yasa ba za mu ci, muka ci ya halatta, da ƙwari da ke iya shiga cikin abinci? Dalilin da yasa su suka halatta, an yi kiyasin su ne akan fara. La'akari da fara ba ta da jini, su ma ba su da jini, sai aka kiyasin su akai. Da Annabi bai halatta mana cin fara ba, da su ma ba za a ci ba. Za su ma ba za a ne ba. Amma da Annabi ya halatta mana a ci fara, kasancewa ta ba ta da jini, sai aka su ma wa'annan ƙwarin sun cika ta ko sai suka shiga ciki. Kaji haka ƙwaron wake. Amma daga ina ka samu asalin halaccin? Daga sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ka ƙara kato ya ansa tambayar mu misalan shi da Qur'ani mai girma ne ansa ya ci jarabawa nan da shi jarabawa dan ƙara kato jama'a shi ce ka faɗi.
Ya ci ƙaton zero.
Zero, wani irin zero? Bai kai da kudu, ai ba bai kai da kudu aka samu. To ga tambaya wacce da kanta zan tsaya. Dan Kala Kato ya ce shi fa ba duka hadisai yake fada da su ba. Ƙarya ne? Ya ce hadisan da yake fada da su su ne wanda suke karanta da ta'addanci, ko waɗanda suka rage darajar Annabi Muhammad, suka ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su ne da biyu. Hadisan da ke karanta da ta'addanci ko suka taɓa darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko hadisan da suke haɗa gaba cikin al'umma, irin waɗannan hadisan su ne bai aiki da su. To na bar tambaye ku, wannan hadisin da Annabi ce an halatta mana mu ci kifi da fara ko da ba a yanka ba, Wannan hadisi ya taɓa darajar Annabi? Wa samu mana? To me yasa dan Kala Kato ya ƙaryata shi? Kenan ƙarya yake yi, hadisan Annabi gaba ɗaya yake gaba da su. Ba magana hadisi ya taɓa darajar Annabi. Wannan hadisi ya taɓa darajar Annabi. Wannan hadisi da ya ce a shafa da sun kifi ta dace yake koyarwa. Gaba ke hada tsakanin musulmi, mata tarbiyya yake yi. To me yasa dan Kala Kato ka ƙaryata hadisin kai fada da shi? Dan ka rena wa yanayi ga hankali, wani faɗa masa cewa ni abin da yasa nake faɗa da hadisan nan saboda sun ci mutuncin manzon Allah. Muslim ɗin nan a cikin aka ce iyayen Annabi suna wuta, Buhari nan a cikin aka ce. To shi wannan hadisin cewa iyayen Annabi na wuta ba ba ka shi hadisi. To me yasa ka ƙaryata shi? In dai damuwar ka shine kare darajar Annabi, faɗa min inda wannan hadisi ya taɓa darajar Annabi. In damuwar ka hana ta'addanci, ba ka yarda da mutum a lokacin da nasa ta shaɗu Allah ilaha illallah ba, wannan ta'addanci yake karantarwa. To shi wannan hadisin faɗa min ta'addanci da ya karantar da ya ce mu sha mai sun kifi ko ya mutu ba matsala, kuma kai ma matsiyaci kana sha, amma ko ba ka yarda da hadisin ba. Dan rashin kunya ka je ka karanto aya da ba ta da alaƙa da ansar gaba ɗayanta. Kenan renawa ya ɗan gari ko hankali kai sai ka gaba gaban ka ce ba da hadisi da kake faɗa da su ba. Eh, to ai akwai hadisan da hadisi ne daga Annabi da kwara ɗaya da mutumin da ya ce Buhari gaba ɗayan shi karta ce, Muslim karta ce, ta ce. Hadisi dubu nawa ne a cikin su? A cikin su ba har da hadisan da musulunci buɗe da Islamu ala kamsi shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, hadisin bai yarda da shi ba. Ka ce musulmi da wannan ka yi da ka to ka ci zero a wannan tambayar. Allah ya haɗa mu da kai gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.